Taro rukuni na Makera, gundumar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna ta Najeriya. Bayan godiya ga Allah Ta'ala da yabo gare shi da jinjina da kwarzantawa bisa cancanta da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu girma, ya gabata a khutba ta makon da ya gabata, mun ambaci ababe wanda suke ɗaga darajar bawa a wurin Ubangiji Ta'ala a lahira. Kuma mun ce lalle darajar bawa na ɗaukaka ne a wurin Allah da ayyuka na kirki da kuma imani da Allah Ta'ala. Abin da ke tabbatar da wannan, faɗin Ubangiji Ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce, ku sani dukiyoyinku, ku sani ‘ya'yayenku ba su ne za su kusantar da ku zuwa gare mu ba, in ji Allah. Abin da zai kai ku kusa da mu, in ji Allah, shine wanda ya imani da Allah, ya aikata ayyuka na kirki, hakika yana da sakamako mai riɓanyawa na aikin da aka aikata, sannan za su kasance a cikin wasu ɗakuna masu ɗaukaka, masu girma, cikin aminci, in ji Ubangiji Ta'ala. Wata aya Allah yake cewa duk wanda ya zo mini gobe kiyama yana mai imani da ni kuma ya aikata ayyuka na kirki, hakika yana da daraja maɗaukakiya. Ya Allah, ka sada mu da daraja maɗaukakiya. Amma a yau, ‘yan uwa masu girma masu albarka, za mu ambato muhimman ayyuka wasu sashe wayanda in bawa ya ta'allaku da su, ya ratayu da su, ya yi ƙoƙarin riƙe su a rayuwarsa, ya kiyaye su, ya tabbata a kansu, wayannan ayyuka da sannu za su kai shi ya samu daraja maɗaukakiya a wurin Allah idan kiyama ta tsaya. Ku biyo ni mu ji su, ya ku ‘yan uwa, ko ma ya tarayya cikin wannan alkhairi. Abu na farko, imani da Allah kafaffe, imani da manzannin Allah, imani tabbatacce. Ka yadda da Allah shine Allah, Allah shine mai yi, shi ke halitta, shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa. In ka ga ka samu shine, in ka rasa shine, idan ka kamu shine, in ka warke shine, in ka ganka da ɗaukaka daga wurinsa ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da ka gani a wurinka, Allah ne mai ita, ya gutsuro ne ya san maka. Ka yadda da wannan, ka gamsu da wannan, ka gamsu da cewa shi kaɗai ne ya cancanci bauta bisa cancanta. Duk wani wanda ake kiransa abin bauta bai cancanta ba, domin bai halitta ba, balle halitta shi ta bauta masa. Bai azurta ba, balle wanda ya azurta ya bauta masa. Bai raya ba, balle wanda ya raya ya bauta masa. Shi ko Allah ya halitta, ya ɗauki nauyi, ya azurta, ya raya, ya kashe, ya yaye, ya ɗaukaka, ya ba da lafiya, ya kawo ma jama'a ci gaba. Ba mai yin wannan in ba Allah Ta'ala ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal khairu kulluhu bi yadayk. Ya Allah, duk wani alkhairi yana hannunka, wa sharru laysa ilayk. Sharri ba a wurinka yake ba, in ma dai bayi su tabo ka, su saba ma, sai ka jarabce su da sharri, amma alkhairi na wurinka ya Allah, taska mai yawa. ‘Yan uwa, daga cikin abin da ke ɗaukaka darajar bawa, babu kaman imani da Allah, babu kaman gamsuwa da manzannin Allah. Mai amfanin su a cikin al'umma? Su yi bayanin shari'a. Allah ya ce, ya kai manzona Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na saukan maka da Alqur'ani don kai ma mutane bayanin shari'a. Kenan muhimmancin zuwan manzon Allah yayi bayanin shari'a. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukan maka da Alqur'ani don kai ma mutane bayanin wannan sako da aka saukar zuwa gare su. Yan uwa, imani da Allah da manzannin Allah yana ɗaukaka darajar bayi idan kiyama ta tsaya. Allah ka ɗaukaki darajar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisin da Abu Huraira, babban sahabi malamin hadisi, ya ruwaita. Annabi ya ce lalle 'yan aljanna za su dinga kallon junansu a cikin ɗakuna kamar yadda suke kallon tauraro in ya fito daga gabas ko tauraro in ya fito daga yamma, suna ɗaga kai suna kallon shi a sama. Haka za su dinga kallon junansu. Wasu matsayinsu na ƙasa suna kallon na sama da su a haka, shi ma wancan haka yake kallon na sama da shi a haka, shi ma wancan haka yake kallon na sama da shi a haka. Ma'ana a aljanna daraja daraja ce, gwargwadon imaninka da Allah, gwargwadon ayyukanka na kirki, gwargwadon matsayinka da gidanka, gwargwadon ɗaukakanka a aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, wannan ya faru ne saboda fifikon darajarsu. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, irin wannan matsayi na wani na kallon wani a sama, shin wayanda ake kallon nan ko ba annabawa ba ne? Annabi ya ce su ne, amma ba su kaɗai ba. Ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take hannunsa, in ji manzon Allah, ya ce ba annabawa ba ne kaɗai, har da wasu mutane Wanda suka yi imani da Allah, suka gazgata manzannin Allah. Ya kai dan uwa, kai ba annabi ba ne, ƙofar annabtaka ta kulle, wahayi babu, amma akwai wani matsayi da ya rage, shine ka gazgata Allah, ka gazgata saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Wallahi, alƙawari daga manzon Allah, zaka tashi matsayinka ɗaya da annabawa. Kawai sun ɗara ka ne domin su annabawa ne. Ubangiji ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kai imani da Allah, kai da'a ga Allah da manzannin Allah, wallahi za ku tashi tare da annabawan Allah. Kana ganin su, suna ganin ka, suna jin daɗin haɗuwa da kai, baka da zulumi in kiyama ta tsaya. Ya Allah ta'ala, karɓa mu da tashin hankali in kiyama ta tsaya. Yan uwa, daga cikin abin da ke ɗaukaka darajar bawa shine kiyaye saɓon Allah. Taqwallahi azza wajal shine ka sanya badala, ka sanya katanga, ka sanya wani kariya, ka sanya wani shinge tsakaninka da saɓon Allah. Saɓon Allah na can nesa, kai kana nan. In ma ka ga yana matsowa, ka dinga yin baya. Maganan ka matsa ka je inda yake ba layin ka ba ne. In ka samu wannan irin wannan ɗabi'a a cikin zuciyanka, kana daga cikin wanda Allah zai ɗaukaka darajar ka, inji Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ce lallai wa'annan da suka kiyaye saba mini suna da wasu ɗakuna, in ji Allah, ɗakuna ne a saman wasu ɗakuna, wasu ɗakunan a saman wasu ɗakuna, kamar ginin benaye. Su suke sama, wanda ba su ba kuma a ƙasa. Allah ce ba ɗakunan ba ne kadai, tajri min tahtiha al-anhar, dukkan nau'in ƙoramu da rai ke so suna gudana a ƙarƙashi. Ƙorama ta ruwa, ƙorama ta nono, ƙorama ta giya wadda ba ta bugarwa, ƙorama ta zuma tatatta. Haka Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma. Zai aje musu a cikin gidajensu, kamar yadda gida dukkansa a duniya in babu ruwa ba gida ba ne. Haka aljanna ma Allah ya ƙawata ta da abin da rayuka ke so. Yan uwa masu girma, duka wannan ɗaukaka daraja ne ga mutanen da suka kiyaye saɓon Allah. Yan uwa, mu yi nesa da saɓon Allah. Saɓon Allah yana haifar da musibu, yana haifar da bala'i, yana haifar da talauci, yana haifar da daƙiƙanci. Ko a yi karatun Allah ya zare makaratun albarka, ko a haifi 'ya'ya su ke albarka, ko a samu mata su yi ta gasa ma maza gyaɗa a hannu. Yan uwa, mu guje ma saɓon Allah. Allah baya son saɓa masa. Yan uwa, na daga cikin abin da ke daga darajar bawa, ya dinga jin tsoron kamun Allah, tsoron kamun Allah, alkhawfu min Allah. Allah yana cewa: wa yuhadhdhirukum Allahu nafsah, ina tsawatar da ku, bani da kyau in an saba mini, in an saba mini ina da kamu. Fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Duk duniya da lahira ba mai azaba irin ta Allah. Allah ya ce duk daurin da kaji ana ma mutum yana wayyo, ƙaramin dauri ne. In ne dauri ba za a yi wayyo ba, sai dai a mutu. Yan uwa masu girma, daurin Allah ya fi na kowa, ya fi na kowa tsanani, ya fi na kowa rashin sauƙi, amma ga masu sabon Allah. Allah ka tsare mu. Yan uwa masu girma, Ubangiji ta'ala ya ce lalle ka sani muminai wa'annan wa'anda idan aka ambaci Allah, ba wani ba ne mai imani face wanda an ambaci Allah sai kirjinsa da zuciyarsa ya girgiza, ya girgiza. Idan ana karanta ayoyin Allah yana wurin, sai ayoyin su dinga ƙara masa imani, kuma yana mai dogaro ga Allah ta'ala. Su ne masu tsayi da sallah, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Wayannan su ne mumine na gaskiya, inji Ubangiji ta'ala. Allah, me zaka ba su? Ka gama yabon su, ya Allah. Allah ya ce lahum darajatun, suna da wata matsayi na daraja, inda rabbihim, a wurin Ubangiji. Ya ƴan uwa masu girma, lallai tsoron kamun Allah a duniya yana samar da daraja a lahira. Wa maghfiratun wa rizqun karim, da gafara da arziki wanda yake gwaggwaba, mai daɗi, mai karamci, wanda babu mai ba da irin shi. Allah ta'ala ka sada mu da wannan arziki. Yan uwa masu girma, daga cikin abin da ke daga darajar bawa a filin kiyama, yin haƙuri akan nauye-nauyen shari'a. Shari'a tana da dokoki da yawa, yi, yi, yi da yawa, bari, bari, bari da yawa. Duka an ce a yin kai, an ce a bari ka bari. Wannan yana daga darajar bawa in kiyama ta tsaya. Lokacin da Allah ta'ala ya ambaci wasu bayinsa a Suratul Furqan, ya ce: wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Allah yana ta ambatan su, yana yaba musu, ya ce su ne waɗanda suke tafiya a doron ƙasa cikin sauƙi. Idan mai wauta ya nemi musu wauta, sai su ce mu ba mu iya wauta ba, ya haƙuri, je ka, mu ma mun wuce, ba faɗa muke so ba. Allah ya ce su ne waɗanda suke kwana suna qiyamul laili, yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, suna karatu, suna sujuda, suna ruku'u, suna ambaton Allah.
Bayan Allah ya ambace su, da ya je can ƙarshe sai ya ce ula'ika, masu irin wannan halin, yujzauna al-ghurfata bima sabaru, za mu saka musu da wasu gine-gine, za mu ba su wasu estate, wasu duplex, wasu mansions, gine-gine irin wanda kake so ka gani ka mora, ba irin na duniya ba. Mala'iku suka gina a cikin aljanna. Kayan da aka yi ginin da su babu na duniya ko ɗaya. Yau sai ga mutum ya gina gida, ka ji ana cewa wallahi duk kayan gidan nan babu na Najeriya, duk na waje ne. Gidan sai ya zama abin kallo. Ba abin kallo ba ne, ga abin kallo can. An gina ɗaki a aljanna babu kayan duniya a ciki. An gina ɗaki a aljanna famfunan ma ba na duniya. Wannan shine abin kallo, ba wannan na nan ba, wanda ana gama ginawa aka shekara 2 sai wani ya gina ya zuba kayan, sai wannan ya zama outdated, wannan sai ya zama model, wannan shine na zamani. Shi ma bayan shekara 2 sai a ce ai ya tsufa, shi ma ga wani can ya kawo wanda ba shi ba. Na aljanna babu tsufa. Yan uwa, mu yi gogoriyo mu rabautu da abin da ke can. Allah muke roƙo ya samu dace. Allah ta'ala ya ce zan saka musu da ɗakuna bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi suka bi ni a duniya. Sannan mala'iku za su dinga shigo musu suna musu sallama, suna cewa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Amincin Allah ya tabbata gare ku, haƙurin da kuka bauta ma Allah, madalla da irin gidan da Allah ya baku. Allah ta'ala ka samu dace. Yan uwa masu girma, masu albarka, masu saurare na, na daga cikin abin da ke Allah ke daga darajar bawa da shi sallah. Ita ce a'zamul ibadat. Sallan nan ta farilla ko ta nafila, ta juma'a ko ta idi, Allah na daga darajar bawa a dalilin yin sallah. Dan uwa, mu je mu duba Alqur'ani mai girma, inda duk Allah zai yabi wani bawa, in yana faɗin ayyukansa sai kaga ya sa sallah a ciki. Hatta Annabi Isa alaihi salam yana jariri yana ƙoƙarin kuɓutar da mamarsa, sai da ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ya ce in yi sallah in yi zakka ma damar ina da rai. Jariri sai da aka ce masa kai ka riƙe sallah in ka girma. Haka Luqman ya ce ma ɗansa, yana gaya masa ya bunayya aqimis salah wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Haka Annabi Isma'il Allah ya yabe shi ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Kan kat farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa wa'mur ahlaka bis salah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Haka Allah ya hada yan aljanna kacokal, ya ce zai gadar musu da aljanna, aikin su na farko sallah. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Da ya kulle sai ya ce ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus, za su gaji aljannan firdaus in ji Allah, hum fiha khalidun. In sun shiga ba mai fitar da su, na ba su dawwama za su yi a cikin ta abada bayan abada. Allah ta'ala ka samu dace. Yan uwa masu girma, a cikin ayyukan sallah akwai wani aiki guda ɗaya. Wannan aikin shi kadai ƙwaya ɗaya, ba ma sallah ba, aikin shi kadai yana ɗaukaka daraja. Wani aiki ne ɗan uwa zaka so ka ji? Shine kafarka da zaka taka daga gida kana taku ɗaya biyu zuwa masallaci, wannan kadai sai ya sama maka aljanna, ba ma ita sallan ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ruwaito hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, shin bana muku nuni ba zuwa ga abin da ke sa a kankara zunubai, a ɗaukaka darajar bawa? Sabbai suka ce gaya mana wannan abu haka mai kyau. Sai ya ce ku dinga kyautata alwala a lokacin sanyi, sanda jiki bai san taɓa ruwa, ku kyautata alwala, ku yi da kyau, ku tsara lam'a, ku bi duk wani saƙo, ku tsatsefe, ku duba ko ina, ku kar ku yadda a samu diddige da matsala, kar a samu ƙarƙashin kafa da matsala. Annabi ya ce ku kyautata alwala, wannan ma yana haifar da daraja. Annabi ya ce wa kathratul khuta ila al masajid, yawan takun ka zuwa masallaci, wannan takun shi ma daraja ce. Annabi ya ce wa intizaru salati ba'da salah, ai sallah ka zauna jiran wata sallah, an gama magariba ana karatu a masallacin anguwanku, ka zauna ka saurari karatu, kai zikiri, kai nafilfili, ka jira isha'i, zaka sha mamaki in kiyama ta tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadhalikum riba, ladanka da ka zauna nan kai kama da ladan wanda komandan yaƙin musulunci ya tura shi kan gaba, ya ce tsaya nan da makami, tare mana kan iyakar ƙasar mu ta musulunci, kar ka bar kafiri ya shigo, kar ya hana mana ibada, kar ya tada hankalin tsofaffi, kar ya tada hankalin mata, kar ya tada hankalin yara, a samu ai kasuwanci cikin kwanciyar hankali. Tare nan ya tare, ko bacci ba yayi, da ya ji motsi kaga ya motsa, da ya ji motsi kaga ya motsa. Annabi ya ce ladan wannan mutumin sai abin da ka gani a kiyama. To mutumin da ya zauna a masallaci jiran sallah yana da lada kwatankwacin ladan wancan mutumin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
'Yan uwa masu albarka, a ƙarshen wannan khutba mu lura da hadisin nan da ya gabata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya mana wani irin gwami, ya gwama mana wasu ababe wanda suke buƙatar juna, a inda ababe uku da ya faɗi a hadisin nan duka ya haɗa su da 'yan uwansu. Ya ɗauko alwala, sai ce alwala a duniya da kyau tana da haƙƙin ladanta a lahira. Haƙƙin ladanta a lahira kankare zunubai. Duk mai yin alwala da kyau a duniya, a lahira sai alwala ta raba shi da zunubansa kakaf kakaf, sai ya neme su ya rasa. Allah ka samu dace. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga taku zuwa masallaci, ka daure ka taka ka je ayi sallah da kai, yana da matsayi a lahira. Annabi ya ce matsayinsa ɗaukaka daraja. Kana zuwa sai a ce da kana step 1 a aljanna, yanzu an ɗauke ka zuwa step 6. Ana nan sai can wani aiki ya ƙara bayyana, a buɗe file, mala'ika ya ce ya Allah, ai wannan bawan Allah ya yi kaza. Sai a zo a ce an duba wani file an gano, yanzu ka tashi daga step 6 ko ma step 8. Ana nan sai a ce an gano wani aikin, ran nan ka taimaka ma wani miskini, sai a ƙara kira, sai a ƙara ɗaga ka zuwa step 10. Ana nan sai ka ji ka ka wuce kowa, mai son ganin ka sai ya ji jiki. Aikin ba iri ɗaya ba ne. Ya Allah ta'ala ka samu dace. Yan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce jiran sallah yana kama da ribat a yanayin yaƙi, kamar yadda mayaƙi yake, kamar yadda muka faɗi a baya. Yan uwa masu girma, wannan kaɗan ne daga cikin ayyuka wanda suke ɗaukaka darajar bawa in kiyama ta tsaya. Mu rabautu da su, mu riƙe su, mu ta'allaku da su, mu sa su a cikin zuciyarmu, ya zama koyaushe muna tsarewa domin samun abin da ke wurin Allah. Yan uwa masu girma, mu gaggawan aikata ayyuka tun kafin lokacin aiki ya wuce. Mu rabautu da biyar kafin biyar, mu rabautu da lafiyar mu kafin ciwo, mu bi Allah tun kafin ciwo ya zo ya hana mu bin Allah. Mu rabautu da wadata, mu yi ma Allah abin da yake so da wadatar da ya ba mu, dan ba namu ba ne, tun kafin ya amshi kayan shi. Mu rabautu da dama da lokaci tun kafin nauyi ya yawa. Mu rabautu da samartaka da ƙarfin jiki tun kafin tsufa ya hana mutum motsi. Mu rabautu da rayuwa tun kafin mala'ika ya kwankwasa ƙofa ya ce na amshe rai, babu magana a jinkirta maka ko a ƙara maka lokaci. Ɗan uwa masu girma, mu yi amfani da wannan damammaki, mu yi ƙoƙari mu kusanci Allah. Kar ka ɗauka kana da dogon zango. Wallahi kila wannan juma'a ita ce ta ƙarshe a wurinka. Wallahi kila daga wannan sallar ba za a yi la'asar da kai ba. Wallahi kila mai magana ba zai kai yamma ba. Wallahi kila mai magana ba za a yi azumi da shi ba. Wallahi kila kai da kake kallo na, daga yau sai dai a ba mu labari gobe game da kai cewa babu kai. Dan uwa, jira ba naka ba ne, gaggawa ake a tara ayyuka, a cika ma'auni don a rabautu da su in kiyama ta tsaya. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka zauna da mu lafiya. Yan uwa musulmi da ke karamar hukumar Mangu a jihar Plateau, muna roƙon Allah ya kai musu ɗauki. Abin da ke faruwa na kashe-kashe da ake musu, Allah ya kawo sauƙi. Ya Allah ka tsaida haka nan, Allah ka ba su galaba akan waɗanda ba su ba. Masu hannu a cikin kashe musulmai a wannan gari, ya Allah ta'ala ka san su, mu ba mu san su ba, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. A dai da musulmi ke fama da bala'i a duniya kakaf, Allah ka kai masa ɗauki, Allah ka kai masa ɗauki, Allah ka kai masa ɗauki. A inda muke, Allah ka kare mu. Anguwannin mu, Allah ka sa mana albarka a cikin su. Ƙananan hukumomin mu ka sa albarka a ciki. Jihohin mu, Allah ka sa albarka a ciki. Ƙasar mu, Allah ka sa albarka a ciki. Shugabannin mu, Allah ka karkato da hankalin su, su gane abin da muke ciki. Ya Allah, ya Allah ka haɗa su da mashawarta na gari. Allah muna roƙonka ka ba su da dabaransu. Allah ba za su iya ba sai ka shiga cikin lamarinsu. Allah ba za su iya ba sai ka shiga cikin lamarinsu. Allah ba za su iya ba sai ka shiga cikin lamarinsu. Allah ka kawo mana sauƙi duk daga duk inda yake. Marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Mamatan mu, Allah ka yi musu gafara. إخوة الإيمان، صلوا على صاحب الرسالة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.